Salamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan fili da muke karanto muku wayannan littattafai masu faɗakarwa da nishaɗantarwa haɗe da ilmantarwa. Idan masu sauraro ba su manta ba, a kashi na farko ko episode 1 mun tsaya ne a inda ainihin Maninatu ta je wurin Boka Asifiyu domin ta karɓi ɗanta da aka tafi da shi, wato Haris Munnu, don a ba aljanu su shayar da shi nono ya samu ƙarfin ƙashi da jarumtaka. To yanzu za mu ɗora da labarin. Amma muna roƙonku, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha, da ku yi mana subscribing kuma ku danna mana ƙararrawa, domin da mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu su ringa zuwa muku cikin sauƙi ba tare da kun sha wahala ba. Marubuci Abubakar Tanko Ilyas ya ci gaba da cewa, a wani tangamemen fili mai matuƙar rairayi da bishiyoyi, sannan da wani duhu kamar sulsulun dare, Sarki Alamu na birnin Diham ya tsinci kansa a ciki. Babu wani abu da yake ji wanda ya wuce kukan tsuntsaye da kuma gurnanin manyan namun daji haɗe da iska mai matuƙar ƙarfi wacce ke kaɗawa jefi-jefi tana sa gashin kansa na miƙewa, rigar kuma da ke jikinsa tana ɗagawa sama kamar za ta fice daga jikinsa. Yana tsaye a filin sai ya ga wani irin koren haske ya bayyana a gabansa. Hasken ya dunƙule waje guda, sannan a hankali kuma sai hasken ya rikiɗe ya zama wani irin mummunan baƙin aljani. Sarki Alami bai gushe ba yana tsaye sai ya ga mummunan baƙin aljanin ya yi sujjada a gaban wani ƙaton dutse. Sai da ya samu wani lokaci mai tsawo har yanzu Sarki Alami yana tsaye a wajen da yake yana kallon mummunan aljanin da ya yi sujjada a gaban dutsen. Babu abin da ya fi tayarwa masa da hankali face kasa yin addu'a da yi, sannan kuma sannu a hankula yana jin jikinsa yana yi masa nauyi har ta kai ta kawo ba ma ya iya ɗaga hannunsa ko ya motsa wani ɓangaren na jikinsa. Haka dai ya tsaya a wajen ƙiƙam kamar gini. Zuwa can wani lokaci sai mummunan baƙin aljanin ya ɗago daga sujjadar da ya yi, sannan ya dubi Sarki Alami da ke tsaye ƙiƙam ya kasa motsi, ya ƙyaƙyace da dariya irin ta fitinannun ifritun aljanu. Sai da ya yi dariyar kamar ba zai daina ba, can sai ya tsuke wangamemen bakinsa mai kama da taga, ya ɗaga hannunsa ya nuna Sarki Alami, sannan ya ce, "Ba ka da wani sauran ƙarfi a yanzu, don haka dole ne ku wayannan masu wannan sabon addinin mu tanƙwara ku, ku dawo bautar dutse Munnu. Idan ba haka ba kuma za mu fara azabtar da ku ta hanyar yin amfani da ƙofofin tsafi har mu ɗaiɗaita rayuwarku gaba ɗaya, ya zamanto babu ku a doron ƙasa." Aljanin ya ƙara kecewa da dariya a filin wajen ya amsa kuwa. Firgit Sarki Alami ya farka daga baccin da yake yi a kan gadonsa na sarauta. Cikin kaɗuwa ya yi salati, ya duba gefe da gefensa ya ga babu kowa. Da a ce kana cikin ɗakin, babu abin da idanuwanka za su hanga face irin tsananin zufa da ke tsatsafowa tun daga fuskarsa har zuwa tafin ƙafarsa, don rigar ma da ke jikinsa ta jiƙe sharkaf da gumi. A safiyar yau Sarki Alami ya shiga cikin wani irin tsananin hali, matsanancin hali wanda ya daɗe bai shiga irinsa ba. Kwata-kwata ya kasa sakewa ya gudanar da harkokin mulkinsa kamar yadda ya saba. Har aka yi taron fada aka watse, Sarki Alami yana tunano maganganun da mummunan aljanin ya gaya masa a mafarkinsa da ya yi jiya da daddare. Sannan kuma lokaci zuwa lokaci zuciyarsa tana tuna masa wata magana da wani tsohon malami mai suna Abul Ladha ya taɓa gaya masa cewar mafi akasarin mafarkin manyan sarakunan duniya gaskiya ne. Ya ce masa tun daga kan sarkin Misra Fir'auna har kawo yanzu an yi nazarin cewar duk mafarkin da sarakuna suka yi ya tsaya musu a rai, ya daɗe cikin zuciyarsu, a cikin kaso 100 kaso 99 yana zamantowa gaskiya. "Ranka ya daɗe, fada ta daɗe da tashi, amma kuma na ga har yanzu baka yi niyyar tashi ba, sannan kuma ni ma baka yi mini umarnin tashi ba. Shin lafiya kuwa?" Waziri Amru ya yi wannan furucin a lokacin da yake zaune kusa da sarki. Cikin kaɗuwa Sarki Alami ya katse tunaninsa, sannan ya dubi Waziri Amru ido da ido ya ce, "Ya kai Amru, ka sani cewa jiya da na yi wani irin mugun mafarki da daddare wanda tunaninsa da nake yi ne yanzu ya sa ni na sha'afa. Ban san cewar mutane sun watse daga fadar ba har sai da kai mini magana yanzu." Har yanzu duban juna suke, Sarki Alami yana kallon wazirinsa Amru don ya san ta wace gaɓa zai fara ba shi labarin mafarkin da ya jiya. Shi kuma yana duban Sarki Alami cikin mamaki yadda ya ga.
Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kamanninsa duk sun canza kamar ba shi ba. Duk wanda ya yi jumurin kallon su zai fahimci lallai suna cikin wani irin hali na rikitarwa. Shiru ya ratsa cikin fadar na wani ɗan lokaci. Sarki Alami ya kautar da kansa ga barin kallon wazirinsa Amru, sannan ya fara ba shi labarin mugun mafarkin da ya yi da baƙin aljani da irin baƙaƙen maganganun da ya riƙa faɗa masa na kafirci har zuwa lokacin da ya farka daga bacci. Waziri Amru ya ja wani irin gwauron numfashi sannan ya ce, tabbas wannan mafarki nuni yake mana da mu tashi tsaye wajen kare addinin namu haɗe da gwagwarmaya don ci gaba da yaɗa shi. Waziri Amru bai gushe ba ya ƙara da cewa, ran sarki ya daɗe, ai yanzu idan kai tunani sosai za ka ga masarautarmu ta samu ƙarfin mulki sosai ba kamar da ba, don ko sarkin yaƙi Maharu a yanzu yakan iya fatattakar rundunar mayaƙa masu yawan gaske. Banda shi kuma akwai wasu baradan maza da mata da suke taƙama da ƙwarin damtse haɗe da rashin tsoro a arangama da kowace irin mummunar rundunar mayaƙa. Saboda haka yanzu mun fice wani ya kawo mana latsi ko wargi. Waziri Amru ya ƙara rankwafa a gaban Sarki Alami, ma'ana ya ɗan duƙar da kansa ƙasa a lokacin da yake zaune bisa kujera, sannan ya ce, ina nufin ranka ya daɗe, kowane lokaci daga yanzu za ka iya sawa a kirawo maka Maharu, ka sanar da shi cewa lallai lokaci ya yi da za a fara fita jihadi don ɗaukaka kalmar Allah Subhanahu wa ta'ala. A sanar da shi ya zaɓi sadaukai masu tsananin ƙwarin damtse gami da jarumta waɗanda za su rufa masa baya lokacin da za su tafi. Sarki Alami ya yi murmushi a karo na farko sannan ya ɗan kaikaita ya dafa kafaɗar wazirinsa Amru ya ce masa, rashin samun irinku a kusa da mutum matsala ne babba, don haka shi yasa nake son kodayaushe ka zamanto a kusa da ni tamkar ɗa da mahaifinsa. Amsa kuwar ƙarar muryar Maninatu da ta watsu a cikin kogon Boka Asifiyu ita ta sa shi ya dakata da kusantarta da yake a lokacin da ta ce, ina neman tsari da taimako daga wajen Ubangijin Musulunci. Lokacin da ya rikiɗa ya zama wata irin siffa mai kama da aljani. Da a ce a cikin kogon kake, sai abin ya fi baka mamaki, don lokacin da Maninatu ta nemi taimako daga wajen Ubangijin talikai, sai wani irin haske ya tsago jikin bangon kogon ya keto ciki, sannan ya shiga jikin Boka Asifiyu a lokacin da ya nufin ya ƙarasa wajen Maninatu ke kwance. Ƙiƙam ya tsaya a wajen da yake bakinsa a wangame, da alama wata muguntar ya yi niyyar yi amma bai samu iko ba. Sannu a hankali sai jikinsa ya fara karkarwa yana tsuma, kalar jikinsa ta riƙa canzawa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya fara ƙanƙancewa yana raguwa har sai da ya dawo kamar totuwar masara ya faɗi ƙasa raf. A wannan lokaci ne kuma hasken ya fice daga jikinsa ya shiga jikin Maninatu da ke kwance. Cikin hanzari ta miƙe tsaye tamkar ba ita ba ce ta galabaita ba. A kuma daidai lokacin ne ta ga kogon ya tsage gida biyu, wata ƙatuwar ƙofa ta wanzu a wajen, sannan sai ta ji wata murya wacce ta watsu a cikin kogon har ta yi amsa kuwwa ta ce, baiwar Allah, taimakon da kika nema a wajen Ubangijin Musulunci shine ya kuɓutar da ke daga sharrin wannan matsafin. Maza ki fice daga cikin kogon, ga hanya nan a gabanki. Duk da Maninatu bata ga mai yin wannan maganar ba, bata bari ta ji ƙarshen abin da za a gaya mata ba, sai ta tattara tufafinta ta runtuma a guje ta fice daga cikin kogon. Gudu take tana tsallake kwazazzabai, ramuka, karmamai, ƙarangiya da kuma ketawa ta tsakankanin bishiyoyi masu tsananin duhu. Tafiyar sa'o'i 3 zuwa 4 za ta yi ta isa rigarsu, amma sai ta yi ta a cikin abin da bai fi sa'a ɗaya ba saboda ganin mutuwa muraran. Dan an ce idan mutum ya ga mutuwa a zahiri zai iya tsallake rijiya da baya bai sani ba, ballantana gudu. A lokacin da ta isa 'yar rigar tasu sai ta faɗi a bakin ƙofar bukkar ta rigija. Ƙarar faɗuwarta ƙasa ne ya sa tsohuwa Mujinaba ta fito daga cikin bukkarta a guje cikin halin razana. Ta ganta a kwance cikin halin galabaita tana numfashi sama-sama. Cikin halin kaɗuwa ta isa gare ta har ta tallafe ta da nufin ta ɗaga ta, amma sai hakan ta gagara saboda mimmiƙewa da Maninatu take yi kamar gawa. Ko da tsohuwa Mujinaba ta ga haka sai ta kwarma ihu da kururuwa mai matuƙar ƙarfi. Duk ilahirin faɗin wajen ya ɗauka. Ba a samu lokaci mai tsayi ba Sai ga wani mutum da matarsa a guje suka ƙaraso wajen da tsohuwa Mujinaba ke tsugune tana ƙoƙarin ɗaga Maninatu wacce ta shiɗe. Mutumin wanda ke sanye da wata 'yar gajeriyar riga mai kamar 'yar shara, gashin kansa dugun-dugun wanda ya haɗe da ƙasumbar da ke fuskarsa, ga wani takalmi da yake sanye da shi mai kamar faɗi, ya tambayi tsohuwa Mujinaba da wata fashasshiyar muryarsa, "Ya Mujinaba, mene ne yake faruwa ne muka jiyo ihunki daga nesa?" Tsohuwa Mujinaba ta ɗago da kai ta dubi mutumin wanda ke da matuƙar suma, ta kada fuska ta ce masa, "Ya kai Sarim, ka sani yanzu ba lokacin ba da labari ba ne, ku taimaka min mu shawo kanta tukunna, idan ya so daga bisani ma ji abin da ya same ta, don ko ni ma faɗuwarta kawai na ji a sanda nake cikin ɗaki, ban san abin da ya same ta ba." Matar Sarim mai suna Izziya ta cicciɓi Maninatu, tsohuwa Mujinaba ta taimaka mata suka shigar da ita cikin bukkar suka shimfiɗar da ita akan gado. Magunguna iri-iri tsohuwa Mujinaba ta rinƙa ba Maninatu don ta dawo hayyacinta, amma sai da ƙyar aka samo kanta ta buɗe idanu, amma kuma magana ta gagare ta. Gashi tana nufin yin magana amma kuma muryarta ta ƙi samuwa. Sarim, Izziya da tsohuwa Mujinaba suka tausaya Maninatu matuƙa ganin irin halin da ta shiga na tashin hankali. Da a ce mutum a cikin ɗakin yake dole ne ya ji tausayin Maninatu saboda irin mugun halin da ta shiga. Duk ta zabge ta rame cikin ɗan ƙanƙanin lokacin, tamkar ba ita ba ce kyakkyawar bafulatanar da ake kwatance da ita a 'yan rigar tasu ba. Sarim da matarsa Izziya suka cewa tsohuwa Mujinaba su za su koma burkarsu tunda ta ɗan samu sauƙi, idan ya so bayan kwana 2 sa dawo su duba ta. Take a nan suka fice daga cikin burkar suka bar tsohuwa Mujinaba zaune kusa da Maninatu. Tausaya Maninatu da tsohuwa Mujinaba take lokaci zuwa lokaci, shi yasa take tunano mijinta Malle dangane da irin kyautata mata da yake yi lokacin da yake da rai. Ta tuna wata rana da Malle ke ce mata, "Baba, ina matuƙar son na riƙa taimaka miki, ba na son na ga abin da zai ɓata miki rai ko kaɗan. Ba da ban kin tsufa ba da na raba shanuna biyu, kashi biyu na baki rabi ki riƙa kiwata, amma tunda wannan bai yiwu ba, daga yanzu duk sanda na je farauta na dawo kina da kashi ɗaya daga cikin kashi uku na daga abin da na farauto." Tun daga wannan lokaci har ranar da Malle ya kamu da rashin lafiya, shi ke ciyar da tsohuwa Mujinaba don ya ɗauke ta tamkar uwa da ta haife shi. Dan akwai sanda ya taɓa ce mata, "Tunda ban san uwata da ubana ba, ke zan riƙe a matsayin uwata, kuma duk yadda ɗa yake biyayya ga uwar da ta haife shi, haka ni ma zan riƙa yi miki." Ko ruwan sha ma Malle ne ke zuwa wani ɗan ƙaramin tafki da sassafe ya ɗebo mata a cikin tulu ya kawo mata har cikin burkarta. Wani irin gauron numfashi da Maninatu ta ja, shi ya sa tsohuwa Mujinaba ta daina tunanin da take cikin kaɗuwa ta duba Maninatu da ke kwance bisa kan gado, sai ta ga tana motsa bakinta haɗe da nuna randar ruwan sha. Cikin hanzari tsohuwa Mujinaba ta ɗebo ruwan ta ba ta ta sha. Nan take sai ta yi hamma. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai bacci ya sace ta, ya sace ta. Ta yi ta yi har da numfashi munshari. Ita kuwa tsohuwa Mujinaba sai ta gyaggyara mata jikin burkar, sannan ta fice daga cikin burkar ta da zummar ta tafi kogon boka Asifiyu don ta labarta masa abin da ke faruwa. Daga nan kuma ya ba ta taimakon da za a ba wa Maninatu, sai dai ashe rashin sani ya fi dare duhu. Wannan shi ne abin da ya faru ga Maninatu mahaifiyar Haris Munnu bayan ta yi arangama da azzalumin boka Asifiyu da ya yi nufin halaka ta. Tun daga wajen dajin za ka riƙa jiyo ƙarar haɗuwar makamai wanda ke sa tartsatsin wuta ke dunƙulewa ya zube a ƙas. Dajin yana da matuƙar girma da manyan bishiyu haɗe da manyan tsaunuka rututu birjik. Idan mutum ya ratsa cikin dajin sosai har ya yi nisa a cikinsa, zai hangi waɗansu mutane guda biyu da suke kan wani tsauni mai matuƙar tsayi da faɗi. Sannu a hankali idan ka kusance su, za ka ga ashe mutanen biyu yaro ne babba a cikin wani irin sulke na baƙin ƙarfe, hannayensa riƙe da takobbai suna fafatawa. Babu abin da zai burge kowaye yake tsaye a wajen yana kallon su face irin yanayin salon fafatawar da suke. Duk da yaron ƙarami ne sosai wanda ba zai fice shekaru 8 da ɗoriya ba, amma ya yi matuƙar ƙwarewa wajen kare sara, gociya, zilliya.
Bara da kuma matuƙar zafin nama haɗe da shammatar mutum ya kai masa sara. Shi kuwa mutumin kana ganinsa ka san ya manyanta, don har furfura ce a kansa, amma kuma duk da haka jikinsa a mummurɗe yake. Ya da ganinsa ka san irin ragowar mazan jiya ne. Ohoho, namiji sai namiji. Kowanne daga cikinsu ya ja da baya, suka ba da rata sosai a tsakaninsu, sannan suka tsaya suka yi carko-carko kamar zakaru. Sai da suka daɗe kowannensu na riƙe da takobi a hannunsa suna wani irin haki da huci wanda ke nuna cewar zuciyar maza ta sosu. ‘Yar kallon kallo suke yi a lokacin da gumi ke tsatsafowa a ko'ina cikin jikunansu. Can sai mutumin ya ɗaga murya ya dubi yaron wanda ke can nesa da shi ya ce, "Kai Haris, ga gumi nan akan girar idona na hagu zai zuba a cikin idon, kafin ina son kafin na rufe idon na buɗe ka kawo mini mahaukatan sara guda uku a ɓangaren wajen." Cikin abin da bai fi daƙiƙu 3 zuwa 4 ba, yaron mai suna Haris ya zabura a guje. Motsin nasa ya sa ƙurar da ke wajen ta tashi sama fuhu, ya tsalle sama ya katantanwa haɗe da murza jikinsa. Kafin ka ce me har ya doshi inda mutumin ke tsaye. Har ya sanya iyakacin ƙarfinsa ya kai mutumin sara a ɓangaren fuskarsa ta hagu. Cikin tsananin zafin nama kamar walƙiya mutumin ya goce. Maimakon Haris ya jirge ƙasa, sai ya ƙara jujjuya jikinsa a sama ya ƙara kai wa mutumin sara a karo na biyu. Mutumin ya ƙara gocewa. Haris bai gushe ba ya ƙara juyawa a sama ya sulu haɗe da sufa tamkar mikiya a lokacin da take son ta suri wata dabba. Ya kai mutumin suka a daidai cikinsa. Cikin zafin nama mutumin ya ƙara gocewa, sannan shi ma ya yi juyi a sama ya kai wa Haris wani ingantaccen sara daidai da kafaɗunsa. Haris ya kare saran da takobinsa. Ƙara haɗuwan makaman ya fitar da wani sauti ƙau. Tartsatsin wuta ya yi sama ya dunƙule sannan ya zube a kan tsaunin. Gaba ɗayansu suka durgo ƙasa daga kan tsaunin, sannan suka ci gaba da fafatawa cikin ƙwarewa da gwaninta har wani lokaci mai tsayi. Can sai mutumin ya cake takobinsa a cikin ƙasa, sannan ya riƙe ƙugunsa ya ce wa Haris, "Ya isa haka." Nan take sai Haris ya kai sara gefe da gefensa, sannan ya maida takobinsa cikin gidansa, shi ma ya riƙe ƙugu da hannunsa na dama. Mutumin mai matuƙar furfura a ka da kuma murɗaɗɗen jiki ya ƙarasa wajen da Haris ke tsaye ya dafa kafaɗunsa, sannan ya murmushi a karo na farko ya ce wa Haris, "Da kyau hamshaƙin barde, haka nake son naga kana yi a lokacin da muke fafata, dan nan da shekaru 4 zuwa 5 nake son ka amsa sunanka na hamshaƙin barde." Yaron mai suna Haris ya yi murmushi a karo na farko, sannan ya dubi mutumin mai matuƙar furfura a ka da murɗaɗɗen jiki ya ce masa, "Ya Abba, ni ba ni da wani buri wanda ya wuce ka ce mini ga rana ta ƙarshe wacce za mu gama wannan horon yaƙin. Don ko yanzu ina ganin ina iya arba da rundunar mayaƙa, zan iya fatattakar su komai yawansu." Mutumin mai furfura a ka ya ƙara yin murmushi a karo na biyu, sannan ya dubi Haris ido da ido ya ce masa, "Na san da haka ya kai Haris, to amma ka sani cewa umminka da ta kawo ka wajena tun kana ƙarami ce mini ta yi ba za ta dawo ta ɗauke ka ba sai bayan ka cika wasu shekaru a nan, wanda kuma ya daidai da lokacin da za a gama baka horon yaƙi." Cikin halin mamaki Haris ya tambayi mutumin da cewa, "Ya Abba, wace ce kuma ummita?" Mutumin ya kautar da kansa ga barin kallon Haris, sannan ya amsa da cewa, "Ina nufin mahaifiyarka wacce ta kawo ka duniya." Haris ya yi dum ya kasa cewa uffam har zuwa wani ɗan lokaci. Zuwa can ya dubi mutumin ya ce masa, "Ya Abba, uwata da ta haife ni fa ka ce, shin kana nufin kai ba mahaifina ba ne kenan?" Mutumin mai furfura a ka da murɗaɗɗen jiki ya kama hannun Haris ya ce masa, "Mu ƙarasa gida na warware maka zare da abawa." Lokacin da suka isa bakin wata 'yar burka mai matsakaicin girma, a ƙasan burkan nan an shimfiɗa fatar dokin dawa, sannan aka yi mata ado da cin baki da gashin ɗawisu. Daga gefe kuma akwai gadaje guda biyu da waɗansu kayayyaki masu ban sha'awa. Bayan sun ci dabino daga bagaruwa sun kuma sha tataccen ruwan itatuwa kamar yadda suka saba kullum idan suka je cikin daji wajen da ake koyar da Haris horon yaƙi. Don kullum asuba suke fita zuwa cikin dajin, sai kuma rana ta ɗaga suke dawowa su kuma karya kumallon safe. Mutumin mai furfura a ka da murɗaɗɗen jiki ya yi gyaran murya, sannan ya dubi Haris ya ce masa, "Da farko dai sunana Naziful Yasrib, Asalin garin da aka haife ni shine Yasrib da ke can tsakiyar duniya. Ni mabiyin addinin Musulunci ne kamar yadda ka sani. Abin da ya sa na bar can birnin namu na Yasrib na dawo nan dajin da zama kuwa shine akwai wata rana da muka taɓa fitowa cikin ayari muna da ɗan yawa da nufin zuwa wani birni da ke can nesa da mu mai suna Lahib. Da muka samu kimanin kwanaki 50 muna tafiya bisa kan dawakai, kwatsam sai rundunar wasu 'yan fashi suka yi mana kwanton ɓauna a kan hanya, suka kai ta kashe mutanenmu. Ni da wani abokina ne kawai muka fafata da su. Da ƙarshe suka kashe abokin na, ni kuma suka sassare ni suka cilla ni cikin ruwan teku. Su a zaton su na mutu. Tun daga lokacin ban sake sanin halin da nake ciki ba, sai dai kawai na farka na ganni a cikin wannan 'yar burkar da muke ciki, wani ɗan dattijon mutum na tsaye a kaina. Bayan da na samu sauƙi ne sosai, sai dattijon mutumin ya sanar da ni sunansa kamar yadda ya ce Abul Sahari da kuma tarihin rayuwarsa. A cikin tarihin rayuwar tasa ne ya sanar da ni cewa shi musulmi ne, kuma musulmi ne kamata, kuma a nan bukkar yake rayuwarsa gaba. Daga ƙarshe dai ya sanar da ni cewa a bakin teku, ruwan teku ya tsince ni. Duka duka ban fi shekaru 2 tare da Abul Sahari ya riga mu gidan gaskiya ba. Kafin ya mutu ya yi min wasiyar na yi haƙuri na ci gaba da zama a cikin wannan burkar da na gaje shi. Bayan da ya mutu da kamar wata ɗaya, sai na bincika kayayyakinsa da ya bari, sai na ga ya rubuta littattafai da dama, har da wani littafi mai suna Kundin Musaffa. Amma sai na nemi littafin sama da ƙasa na rasa shi. Daga ƙarshe dai sai na gano cewa Abul Sahari babban sufi ne wanda duniya ta yi asara a yanzu. Haka na ci gaba da zama a cikin wannan burkar, ina fita farauta, a can nake koyon dabarun faɗa iri-iri a wajen namun daji, har sai da na sami kimanin shekaru 60 haka. Wata rana da sassafe sai na hangi wata mata da goyo a bayanta ta yi lulluɓi, wanda ke nuna cewar matar musulma ce, kuma da alama mata aure ce. Ta yi sallama a gare ni, na amsa mata, ba ta tsaya yin wani dogon zance ba, ta ce min ta kawo ɗanta ne na koya masa horon yaƙi. Cikin mamaki na tambaye ta da cewar ya aka yi ta san ina nan kuma har ta san zan iya ba da horon yaƙi. Sai ta yi murmushi ta ce duk wannan ba abin bincike ba ne yanzu. Ta ce idan dai har na yi imani da Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam na karɓi yaron. Ni ko sai na karɓi yaron a hannunta. Daga nan kuma sai ta tambayi yawan adadin shekarun da zai yi na koya masa horon yaƙi. Na sanar da ita zai sami kimanin shekaru 15. Matar ta yi murna da farin ciki matuƙa. Ta kuma sanar da ni sunanta kamar yadda ta ce Zulaihat. Sannan ta ce min sunan yaron Haris, sunan yaron nata Haris. Ko da Naziful Yasrib ya zo nan a labarinsa, sai Haris ya zazzaro idanunsa sannan ya ajiyar zuciya. Da a cikin burkar kake sai abin ya baka mamaki, dan Naziful Yasrib ya bagarar da Haris a labarin, dan bai yi tsammanin shine yaron da Zulaihat ta kawo masa ba har sai da ya ambaci sunansa tukuna. Haris ya dubi Naziful Yasrib ido da ido ya ce masa, ya Abba, yanzu kar dai ni ne wanda Zulaihat ta kawo wajenka don kai min horon yaƙi. Naziful Yasrib ya yi murmushi ya ce, wannan abu haka yake ya kai Haris, tabbas kai ne wanda Zulaihat ta kawo wajena yau kimanin shekaru 6 zuwa 7 ke. Duk da Haris yaro ne, sai da wani irin zazzafin hawaye ya zubo daga cikin idanunsa na baƙin cikin kasancewar Naziful Yasrib ba mahaifinsa ba. Zuwa can wani ɗan lokaci kuma sai Naziful Yasrib ya ci gaba da cewa, lokacin da ta faɗa mini sunanka da kuma nata, sai ta ce mini ba za ta ƙara dawowa ba sai dai lokacin da za ka cika shekaru 15, daidai lokacin da za ka gama samun wurin yaƙi kenan. Nan dai muka yi sallama da ita, ta bani dukiya mai yawan gaske. Sai dai kuma har muka rabu da ita bata sanar da ni ko ita mutuniyar kowace ƙasa ba ce. Naziful Yasrib ya matsa kusa da Haris sannan ya dafa kafaɗarsa ya ce masa, ina son ka kasance mai tauhidi a ka, ma'ana ka sani cewar ƙaddarar mutum da Allah ya yi a gare shi ta riga fatansa. Ka sani tun kana cikin mahaifiyarka a lokacin da aka busa maka rai, Ubangiji ya turo mala'ika ya sa ka rubuta dukkan abin da zai same ka a rayuwarka gaba ɗaya, sharri ne ko khairan ne, har zuwa ajalinka. Saboda haka duk abin da Allah ya rubuta zai same ka ba zai kuskure ka ba. Ko da dukkanin halitta, mutane, aljanu da dabbobi za su haɗa ƙarfinsu waje ɗaya don su kuɓutar da kai dangane da abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya rubuta zai same ka, Ba za su iya ba. Haka nan kuma idan za su yi ƙoƙarin cutar da kai bisa abin da Allah ya tsara ba zai same ka ba. Nan ma ba za su iya ba. Naziful Yasrib ya ɗan yi murmushi, sannan ya ce wa Haris, ya kai ɗana, ina son ka saki jikinka ka ci gaba da tafiyar da harkokinka kamar yadda kake da. Nan take suka runguma juna. Babu abin da ya faranta Haris rai tun da ya wuce wanda ya wuce kalmar da ya faɗa cewa ya kai ɗana, dan tun da suke tare da shi bai taɓa jin ya yi kiransa da hakan ba, sai dai ya ambaci sunansa Haris. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Naziful Yasrib da yaro Haris, wanda mahaifiyarsa Zulaihat ta kawo shi wajen Naziful Yasrib ɗin don horar da shi horon yaƙi kafin nan da 'yan shekaru za ta zo ta ɗauke shi. To ko wane ne wannan yaro Haris? To masu sauraro, za mu ci gaba da ɗora muku da labarin a kashi na uku, wato episode 3, domin mu ji yadda labarin Hamshakin Barde zai ci gaba da. Muna roƙonku idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu da ku yi mana subscribing kuma ku danna mana ƙararrawa, da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu su ringa zuwa muku cikin sauƙi ba tare da kun samu jinkiri ba.